Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu za ku ji cewa sakataren tsaron Amurka ya zargi China da neman sauya al'amura a yankin India da Pacific. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a iya dakatar da matsalar yunwar da ake fama da ita a Gaza idan har an so yin hakan da gaske. A Najeriya ana ci gaba da samun ƙarin bayani kan ambaliyan nan da ta janyo asarar rayukan mutane 115 a garin Makwa da ke jihar Naija.
Wasu cikin gari, wasu a kasa, wasu kuma a kan ruwa. Halin da baya da kyau, don akwai gidaje za su kimanin 300 da wani abu nan na dukkan ya rusa. Jama'a kuma da suke wajen kusan mutanen 2,000 da wasu abubuwa haka su ne ba su a gidajen su yanzu haka.
To ko me ke haifar da yawan munshari ga mata masu juna biyu?
Akwai wani sinadari da yake sauka a jikin mace ga mai ciki a sanda ciki ya fara girma. To yana taimakawa wurin wannan matsewan na hanyar iska. To shi yasa a wannan lokacin suke samun munsharin fiye da wadda ke da ƙaramin ciki ko kuma wadda bata da ciki.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya. To amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai ninka harajin karafa da Sampolo zuwa kashi 50 cikin 100 a ranar Laraban wato a ranar Laraban nan mai zuwa domin kare waɗannan sassa biyu na Amurka. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka yi a wani kamfanin sarrafa karafa na Amurka da ke Pennsylvania, inda kuma ya sha alwashin dakatar da duk wata ƙasa da ta nemi yin bara'a ga sabon matakin.
If you don't have steel, you don't have a country. You don't have a country.
Ya ce idan ƙasa ba ta da ƙarafa ba ta cika ƙasa ba, ba za ta iya samar da makamai ba, domin hakan zai zamana ba ta da wani zaɓi illa zuwa ga China don neman taimakon makamai da jiragen ruwa da sauran abubuwan da ake samarwa da ƙarafa. A makon da ya gabata ne wata kotu a Amurka ta yanke hukuncin cewa harajin da ya sanya wa kayayyakin da ake shigo da su daga ƙetare ya saɓa wa doka, ko da yake an dawo da shi na wucin gadi bayan ɗaukaka ƙara. Alƙalman hukuma sun nuna cewa ayyukan masana'antu a China sun ragu a wata na biyu a jere cikin watan Mayu, duk da cewa Beijing da Washington sun amince su dakatar da rikicin kasuwancin da ke tsakaninsu na tsawon kwana 90 a farkon wannan watan. Ana dai danganta wannan koma bayan da rashin buƙatar kayayyakin ƙasar daga waje da kuma rashin fitar da su zuwa Amurka sakamakon harajin da Amurka ta laftawa China. Sai da ta kai harajin ya kai kashi 145, yayin da ita ma Beijing ta sanya wa Amurkar harajin ramuwar gayya kan kayayyakinta na kashi 125. Sakataren harkokin tsaron Amurkar Pete Hegseth ya zargi China da neman sauya al'amura a yankin India da Pacific ta hanyar fara shirin mamaye yankin Taiwan. Yana magana ne a wani babban taron tsaro da aka gudanar a Singapore, inda ya ce Beijing na neman mamaye yankin, to amma Amurka ba za ta naɗe kafa tana kallo hakan ta faru ba.
We do not seek conflict with Communist China.
Ya ce ba ma neman rikici da China, ba za mu yi wani abu na tunziri ko aibata ta ba. Shugaba Trump na mutunta al'ummar China, amma kuma ba za mu bari a kore mu daga wannan yanki mai muhimmanci ba. Mr. Hegseth ya kira wato ya yi kira ga ƙawayen Amurka na yankin da su taka tasu rawar ta hanyar ƙara abin da suke kashewa a ɓangaren tsaro domin kare kansu daga China. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a iya dakatar da matsalar yunwar da ake fama da ita a Gaza idan har an so yin hakan da gaske. Shugaban hukumar tallafawa Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya Philippe Lazzarini ya ce al'ummar Gaza na fama da yunwa a daidai lokacin da suke ta faɗi tashin tsira daga bama-bamai. Ya ce taimakon da ake aikawa yanzu daidai yake da izgilanci, domin duka-duka bai wuce kashi 10 cikin 100 na abin da ake buƙata ba. Ba tare da ambaton Isra'ila ba, Mr. Lazzarini ya ce dole ne a bar Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan hulɗarta su yi aikinsu da kuma taimakawa masu buƙata. Tun da farko hukumar jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Gaza shine wuri mafi fama da yunwa a duniya, inda dukan jama'ar da ke yankin ke fama da matsalar. Rahotanni na cewa gwamnatin Isra'ila ta hana ministocin harkokin ƙasashen wajen Larabawa da dama shiga gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye domin wani taro a birnin Ramallah. An tsara manyan jami'an diflomasiyyar Saudiya da Jordan da Masar da Qatar da Turkiyya da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
Za su gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas a ranar Lahadi. To sai dai Isra'ila ta ce ɗaukar wannan mataki ya zama dole domin ta lura cewa hukumomin Falasɗinawa na shirin amfani da ziyarar ne wajen farfaɗo da kiran samar da ƙasar Falasɗinawa. Ƙasashen Larabawar sun yi ta ƙoƙarin ganin an tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a yaƙin da ake yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuban da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za a iya dakatar da abin da ta kira halin tsananin yunwa da ake ciki a Gaza a yanzu, amma idan da ƙudurin yin hakan. Philippe Lazzarini, wanda ke jagorantar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa Falasɗinawa, ya ce al'ummar Gaza na tsaka mai wuya, suna fama da yunwa ga kuma neman tsira daga ruwan bama-bamai da Isra'ila ke musu. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Mr. Lazzarini ya ce tallafin da ake aikawa Gaza a yanzu tamkar ba'a ce kawai, kasancewar kashi 10% na bukatun al'ummar kawai yake biya. Ba tare da ya ambaci Isra'ila ba, Mr. Lazzarini ya ce dole ne a ƙyale Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan aikinta su yi aiki tare don tallafawa mutanen da ke cikin matuƙar buƙata. Shi ma mai magana da yawun babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Stéphane Dujarric, ya nanata wannan hali da ake ciki na tsananin yunwa a Gaza bayan kullen kusan kwana 80 da Isra'ila ta yi wa zirin.
And the limited amounts of aid entering the Strip are nowhere near sufficient to support the 2.1 million people in desperate need of assistance.
Ya ce, ko alama ba ta yadda ɗan takaitaccen tallafin da ke shiga zirin zai iya taimakawa mutum miliyan 2.5 da ke cikin matuƙar buƙata. Isra'ila dai ta yi zargin cewa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya ba sa ɗaukar kayan tallafin da zarar an shigar da su zirin na Gaza, tana zargin cewa suna faɗa hannun Hamas ne. To amma kuma jami'an na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce matsalar tsaro ke haifar musu da tarnaƙi a aikin nasu, inda wasu da makamai da ba su ambace su ba ke wawashe kayan, bugu da ƙari kuma ga matakan da Isra'ila ke sanya musu na takaita ayyukansu, ciki har da irin ma kayan tallafin da za a bari a shigar yankin na Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce halin da ake ciki yanzu a Gaza ya tsananta matuƙa, ya kai inda ba a taɓa gani ba tun bayan fara yaƙin.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, yau ne shugaban Najeriya Bola Tinubu zai kaddamar da babban titin nan na Legas zuwa Kalaba, wanda yawan kuɗin da za a kashe wajen shimfiɗa shi ya janyo kace na ce. Zaria kaddamar da titin mai tsawon kilomita 750 ne, duk da cewa kilomita 30 kacal aka iya aiwatarwa zuwa yanzu. Honorable Bello Muhammad Goronyo shine ƙaramin ministan ayyuka na ƙasar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Wannan titi mai tsawon kilomita 750 wanda zai tashi daga nan Lagos zuwa Calabar yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske wajen bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma buɗe hanyoyin hada-hadar kasuwanci da ci gaban tattalin arziki da kuma saman ma matasanmu aikin yi, wanda wani ɓangare ne na Four Legacy Project, wato wasu muhimman ayyuka wayanda shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ƙudiri ya aiwatar a cikin wannan ƙasa tamu domin a buɗe tattalin arziki kuma jama'a su samu walwala, musamman ya rage wahalhalu na sifiri da ake yi na al'umma da kuma kayayyaki da abubuwan more rayuwa.
Tambayar da wani zai yi shine, shin an gama aikin titin ne da za a ƙaddamar da shi?
Ai ƙaddamar da titi daban, kammalawa daban. Akan ma ƙaddamar da titi ko an ƙare ko ba a ƙare ba.
To yanzu kilomita nawa aka yi kenan?
Muhimman yanzu kilomita 30 aka yi cikin wannan titi.
Daga cikin kilomita 700.
Kuma alhamdulillahi wa'innan kilomita 30 an samar da fitillu a cikinsa, an samar da shuke-shuke a ciki, kuma an yi tanadi na layin dogo, an yi tanadi a tsakiya wanda ana tunanin nan ba da daɗewa ba zuwa shekaru masu zuwa wannan shi ma za a ƙaddamar da shi.
To amma in kilomita 30 kaɗai kuka iya kammalawa cikin shekaru 2, yaushe za a kammala har kilomita 700?
Ya kamata Malam Haruna ka sani cewa wannan fa titi yana cikin titunan da shugaban ƙasa ya zo Ya kawo na ƙashin kansa, bai haɗa da wasu sauran tituna wayanda muka gada ba. Mun gadi project sun kai 2,600 da kusan 52, kuma babu wanda shugaban ƙasa ya ce a daina. Ka sani cewa baya ga wannan Lagos Calabar Coastal Highway, akwai titin Sokoto Lagos Badagry wanda zai shigo Sokoto, ya shiga Kebbi, ya shiga Niger, ya shiga Kwara, ya shiga Oyo, ya shiga Ogun, ya shigo Lagos. Suna nan ana yin su. Kuma ya kamata ka ƙara sani cewa wannan titi na Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria yau an ba da kwangilar shi, ana nan ana aiki a kan shi. Ɗaya waje wannan gwamnati ta inheriting ɗin titin Zaria zuwa Funtuwa zuwa Gusau zuwa Sokoto, kuma gwamnati wannan da ta zo ta sake redesigning ɗin shi, ta ce maimakon a yi shi akan asphalt, a yi shi akan concrete, a tabbatar da cewa an inganta shi ya yi lasting more than 15 to 20 years da ake asphalt. Baya ga wannan shigo wannan gwamnati mun kammala aiki kusan 260. So ba magana wai wannan 30 km ɗaya ake magana ba.
Honorable Bello Muhammad Goronyo kenan, ƙaramin ministan ayyuka na Najeriya. To yanzu a Najeriya, mahukunta a jihar Niger sun fara shirin kai ɗauki ga jama'ar da ibtila'in ambaliya ya aukawa a garin Mokwa da ke jihar Niger, inda ya zuwa maraicen jiya aka tabbatar da adadin waɗanda suka rasu ya kai 115 kuma gidaje fiye da 300 sun rushe, lamarin da ya raba mutum fiye da 2,000 da mahallansu. Har yanzu dai ana ci gaba da aikin gano gawarwakin mutanen da suka rasa rayukansu tare da ƙoƙarin ganin an tallafawa mutanen da suka tsira. Dr. Ibrahim Audu Usaini shine daraktan watsa labarai na hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Niger, wato NSEMA, kuma ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu da nake maka magana, gawan da muka samu wanda muka gani da idonmu, mun gani 115.
Wato gawa 115.
Haka ne, eh.
To ina da ina kuka gano waɗannan gawarwaki?
A wasu cikin gari, wasu a kasa, wasu kuma a kan ruwa can wajen rabadin na zuwa kasa. Wasu kuma daga cikin gari ne jiya aka ta su a kan ruwa.
To baya ga wannan, me kuka lura da shi game da halin da ake ciki?
To halin da baya da kyau don akwai gidaje za su kimanin 300 da wani abu nan dukkan ya rusa. Jama'a kuma da suke wajen kusan mutanen 2,000 da wasu abubuwa haka su ne ba su a gidajen su yanzu haka wanda abu ya isa ya samu.
Sun rasa muhallinsu.
Eh.
To su waɗanda suka tsira suke cikin mawuyacin hali, wani tanadi kuka yi masu?
A yanzu haka muna nan Musa su a wani makaranta, ko da ke wani su kasan mutane ne kuma cikin gari ne, wasu sun koma wajajen yan uwansu haka suka je wajen su, amma dai sun zo sun rubuta sunayen su ga wanda aka yi gashi gashi gashi.
Ko kun farga da tushen aukuwar wannan ambaliyar ruwa?
Ambaliyan nan da ya zo ne ba cikin garin ba ne, da ruwan ya zo da gangara da Allah ya san wajen da ruwan ya zo muka samu wani irin wannan abu. Da kaman ƙarfe 7 da safe ne kawai sai aka gan kawai ruwa ya biyo wani gangare yana zuwa ya fasa gidaje ya shiga gidajen.
Shin ambaliyar an samu ta tsaya ya zuwa yanzu ko kuwa?
Eh, a yanzu haka duk ko ina ya bushe, ko ina wajen na babu ko wana zaka iya bi da kafa da ko amma gidajen duk sun ruguje.
Ko akwai wani tanadi da kuka yi ta fuskar kiwon lafiya da sauransu game da aukuwar wannan ambaliya?
Eh, a duk wannan matakin an riga an ɗauka. Deputy gwamna, mataimakin gwamna ne mama DG sun zo nan duka. Akwai kuma wani organization da suka duk wannan matakin duk an ɗauka shi. Commissioner suna nan. To ka san gwamnan mu kuma ba mai wasa da harkan talakawa ba, especially wanda suke ka san manomi ne nan. Shi kuma ya fi mai da hankali wajen masu noma. Bai so wani abu ya same su wanda yake ba su iya gudanar da harkar noman su ba. Gwamna ya ɗauka mataki dan ya tura mataimakin shi nan inda za a yi a samu goyin da mutane a kula da su, komai da suke so a yi masu. Ne masu ma sun samu sun kawo agaji na abinci da wannan abun kwana da kuma su kwanoni su abin da dai za su yanka amfani da shi na yau da gobe dai an kawo masu. Mu ma muna nan muna yi duk ana dai yi da za a yi mutanen nan a samu su ɗauki ko a yi masu shi.
To ya batun ƙididdige yawan asarar da aka yi a wannan ambaliya?
Har yanzu na gawa ke muke yi da kuma wanda inda za mu yi mutanen da suke cikin wani hali a san maka ba su kafa zuwa fara wannan, amma yanzu nan kan rai ake yi tun da yake har yanzu wasu suna ce ba su ga mutanen su ba.
Dr. Ibrahim Audu Hussaini kenan, daraktan watsa labarai da ayyuka na musamman na hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Niger. To yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Masu sauraro, barkanmu.
Da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. Batun da za mu tattauna a cikin shirin na yau shine na munshari, musamman ma a tsakanin mata masu juna biyu. A cewar wata gidauniya mai bayar da bayanai akan bacci da ke Amurka, ciki kan zo wasu mata da yin munshari, da ta bayar da kiyasin cewa kashi 14 zuwa 53 cikin 100 na mata masu juna biyu na fama da munshari a yayin goyon ciki. Gidauniyar ta ce ko da yake mai juna biyu kan fara munshari idan tana barci a kowane mataki na goyon ciki, amma yawanci ya fi farawa ne ƙarshen watanni 3 na tsakiyar goyon ciki, wata kusan ciki na da watanni 5 zuwa 6 kenan. Da ta ƙara da cewa munshari na ƙaruwa ga mai ciki a yayin da cikin nata ke ƙara girma zuwa lokacin da ya tsufa. Ga wasu matan ma suna ci gaba da munshari bayan sun haihu. Haka kuma wasu bincike-binciken da aka yi sun nuna cewa kimanin rabin matan da ke fama da munshari lokacin da suke da juna biyu na dainawa bayan sun haihu, kuma ga waɗanda ma suka ci gaba, yanayin nasu na yin sauƙi yau da gobe. To a wannan gabar bari mu ji ra'ayoyin wasu mata a jamhuriyar Nijar da abokiyar aiki na Cima Ila Isufu ta tattaro mana.
In ina da ciki, gaskiya minti 5 da na kwanta za ni ji ina yi, tunda har in aka zo ana mana magana, in an tada ni ma za a ce mana wani irin nasari ne nake, sai in ina da ciki. Amma da zarar na haihu bayan suna na samu sati zuwa kwana 10 kuma shi kenan na daina. Wasu kuma halittar su ce haka nan, kowane lokaci ko da ciki ko ba ciki nasari suke. Amma dai akasari masu cikkuna sun hi yin wannan abu. Ni dai in ina da ciki da ya kai wata 2 to na fara wannan nasari sai na haihu. Da na haihu bayan biki kuma sati 1 ne zuwa kwana 10, abin da ya sati 2 shi kenan ya ƙare.
Eh, gaskiya da ina ciki ina munshari. Ina munshari sai na tai likita, na je likita suka ce in dinga shan ruwa. To bayan na haihu kuma sai na bari, na bari shi kwata-kwata.
Wallahi gani dai, ni dai in dai da cikin nan dole munsharin nan ko da yaushe. In dai na ɗan kwanta, tunda bacci ban da lokacin shi in dai akwai ciki. In ta yi minti 5 3 na kwanta sai bacci, kuma sai wannan munshari ƙiƙir-ƙiƙir wani lokaci ma sai na ɗan farka na ga mutane kuma in ji nauyin abun. Haka dai nake ta fama.
Eh, a gaskiya da nake da ciki ina yin munshari. Ina yin munshari sosai sosai ma. Tunda in na kwanta in na fara yi kar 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 kamar an yanka rago, har sai wani lokacin mai gidan ya tada ni ya ce mini har bani jin abun da nake yi, ni kuma ban san ma ina yi ba. Amma yanzu dai da Allah ya sauke ni lahiya kuma na bari. Kuma da na haihu Allah ya ɗauke mini, yanzu bani yin shi. Tunda in mun je likita ana ce mana masu yawan munshari su yawaita shan ruwa, su yawaita shan ruwa, ana faɗi mana shi a asibiti.
To idan muka koma ga gidauniyar da ke bayar da bayanai akan bacci da ke Amurka, ta yi ƙarin bayani kan wasu dalilan da ke sanya masu ciki na yin munshari da suka hada da sinadaran da take fitarwa a jikinta da kuma sauyi da gangan jikinta ke yi. Gidauniyar ta bayyana abubuwa uku da ta ce su ne ke ƙara janyo munshari ga mai juna biyu, musamman ma lokacin da ciki ya shiga watanni 3 na ƙarshe. Abubuwan su ne ƙaruwar ƙiba da sauyin da take samu na sinadarai da kuma sauye-sauyen da ake samu na yadda jini ke gudana a jikinta. Gidauniyar ta kuma bayyana cewa wasu ƙarin abubuwan da ke janyo haɗarin yin munshari ga mai juna biyu sun haɗa da irin ƙirar da Allah ya yi mata, da halittar harshenta, da haɓarta, da kuma hakkin wuya, da matan Amurkawa da tsatsansa na Afirka ne, da kuma waɗanda suka fara manyanta. Sannan rashin samun bacci kan sa mace ta yi munshari a lokacin da ta samu baccin. Haka zalika gidauniyar ta danganta munshari da yanayin da ke janyo katsewar numfashi tare da ƙwarewa a yayin da mutum ke bacci.
Da matsalar hawan jini da cutar jijjiga da ciwon suga na masu ciki da kuma matsalar matsananciyar damuwa da wasu masu juna biyun ke fuskanta. To a lokacin wata ziyara da shirin Lafiya Zinariya ya kai jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya, na samu zantawa da wata likitar mata kan matsalar munshari ga masu juna biyu, kuma ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Dr. Aisha Muhammad Danguso. Ina aiki ne a fannin da ya shafi mata masu ciki da lalurorin mata, wato obstetrics and gynecology, a na asibitin tarayya ta koyarwa a jihar Katsina. Ana samun wannan abin nan ɗin na munshari ga mata masu ciki. Mafi akasari mata da ciki ya ɗan fara girma kamar wata 5, 6, 7, 8 zuwa wata 9. Ana samun wannan ƙaruwa na yawan yin munshari a maimakon da wadda ba ta da ciki da kuma wadda ke da ciki ƙarami.
Shin matsalar munsharin nan takan faru ne a sanadiyar cikin koko a'a daman yanda mace da bata da ciki idan ta yi munshari ita ma haka mai cikin yanayin yake?
Eh, wasu suna da al'adar munsharin dama tun kafin su samu cikin. Wasu kuma abin yana zuwa ne bayan cikin ya fara wannan girman kamar yadda na ce miki. Saboda shi munshari abin da yake kawo shi yawanci idan hanyar magudanar iska ta samu aka samu matsewata. Matsewata yana iya yiwuwa daga waje ne ta matse, yana iya yiwuwa daga ciki ne ta matse. To shi ciki wannan sinadarin da masu ciki sanda ya fara girma, akwai wani sinadari da yake sauka a jikin mace ga mai ciki a sanda ciki ya fara girma. To yana taimakawa wurin wannan matsewan na hanyar iska. To shi yasa a wannan lokacin suke samun munsharin fiye da wadda ke da ƙaramin ciki ko kuma wadda bata da ciki. Saboda ma an yi ma wani zan ce bincike da ya gano cewa maza sun fi mata yin munshari. Saboda ita mace wadda bata da ciki ma tana da wani kariya, tana da wani sinadari a jikinta da yake da kariya ga rashin yin wannan munsharin. Musamman macen da irin kamar a ce ta gama al'ada, kamar a ce da kwana 5 haka zuwa 10. To daga lokacin za ta ga yawancin mace ba sa yin munshari saboda akwai wannan sinadarin da yake zuwa yana kawo relaxation na magudanar iska, wato yana buɗa shi, to shi yasa.
To kamar shin munshari ga mai ciki yana da wani alaƙa da yanayin watakila jikin mace mai ƙiba ko rashin ƙiba?
Eh, ai saboda shi wannan magudanar iska da take matsewa ga mace mai ƙiba da take da kitse a jikinta, to wannan kitsen kin ga daga waje yana matsa wannan magudanar iska. Sannan kuma mata masu ciki waɗanda suke samun, za ki ga wasu sun kumbure a jikinsu. To wannan kumburin ba a illa ƙafafu ba ne yake tsayawa, duka gaba ɗaya jikinsu. Tun ba idan sun kwanta da daddare ba, shi ruwan za ka ga shi yasa yawanci za ka ga mace in ta tashi da safe za ki ga ƙafafun babu kumbura saboda shi ruwan yana komawa baya. To komawa bayan nan da zai tafi har wurin magudanar iska. To wannan kumburin shi ma zai je sai magudanar iskan a lokacin kumburin zai faru. To wannan kumburin zai matse magudanar iska. So iska ce kamar ta zo wucewa ta wurin pipe, to kin ga an matse ta, ai za ta dinga wannan ƙarar da ake ji na munshari saboda tana ƙoƙarin wucewa ne a wurin abu matsatse, to shi yasa take kawo wannan ƙarar na munshari.
To shin akwai wani mataki da mace za ta iya ɗauka mai juna biyu don ganin watakila ta rage munsharin?
Eh, to matakan da za a ce saboda aikin ga idan yanzu kamar mace wadda take mura, mura yana kawo wannan abun. So idan kana mura sai ka sha maganin mura. Ko kuma ka dinga su akwai inhalational steaming wanda za ka dinga shaƙar ruwan ɗumi haka saboda wurin ya buɗe. Sannan kuma wasu suna da matsala ne na maƙogwaro kamar tonsillitis, shi ma wani ya yi girman da zai iya kawo musu haka. To shi ma kin ga wannan abu ne wanda za a iya zuwa asibiti a yi maganin shi. Sannan kuma wa'ansu kwanciya ce, idan ka kwanta da gingine kana kallon sama, magudanar iskan nan tafi matsewa a wannan lokacin. To yawanci sai a ce mutum ya kwanta a gefen shi na hagu ko na dama, wannan ma yana karewa a wurin yin munshari. Sai kuma masu ƙiba su ma kin ga weight gain kenan, masu ƙiba sai su ɗan rage ƙiba kafin ciki saboda shi ma wannan kin ga yana taimakawa wurin Abun. Sai kuma masu hawan jini shi ma, saboda an gano cewa wasu yana da alaƙa wataran da hawan jini. Saboda shi wannan hawan jinin da yake kawo kumburi, shi ma ai kin ga shi zai kawo kumburin wa'annan iska. To shi ma in aka yi controlling ɗin hawan jinin, wato ana shan magunguna da zai sa ya zama ya daidaita, to shi ma yana kawo wannan munsharin shi ma ya daidaita.
Shin abu ne da ake iya gado?
A'a, gaskiya ba zan ce abu ne da ake iya gado ba, amma har in dai har mutum zai iya gadar ƙiba, to kin ga ƙila mahaifiyarka ko mahaifinka yana da ƙiba sannan yana yin wannan abun. To kai ma sai ka gaji ƙibar. To ba wai ka gaji munsharin ba ne, ƙiba ce da kake da ita ya sa ka kai ma kake munsharin. Amma ba dai wai a ce wai saboda su suna da shi ba ne kai ma kake yi.
Shin a iya ce matsala ce da ya kamata a ce mai ciki ta ɗaga hankalinta don tana yi ko a'a?
Eh, ya danganta. Wasu hawan jini ne yake kawo musu saboda wannan kumburin. To idan kika ga cewa kin fara munshari kawai lokaci ɗaya kuma akwai kumburi a jikinka gaba ɗaya ga mai ciki, to wannan abu ne wanda ya kamata mutum ya kamata ya je asibiti. Sannan akwai wataran da munsharin saboda shi wannan matsewar na magudanar iska. Ƙila akwai wani matsala ce da take shigowa a cikin jikinka wanda har ya kai ga tun mutum yana munshari za ki ga har mutum ya fara samun abin da muke ce ma apnea, wato kamar ɗaukewar numfashi da har sai mutum ya tashi ya ma kasa yin numfashi. To wannan abu ne wanda shi ma ya kamata mutum da ya ga ya fara zama haka, to abu ne shi ma da mutum ya kamata ya je asibiti.
To gidauniyar da ke bayar da bayanai kan bacci ta bayar da wasu shawarwari waɗanda ta ce za su iya taimakawa mai juna biyu da ke fama da munshari. Wasu daga cikinsu su ne kwanciya da gefe maimakon rigingine, kuma ya zamanto idan za ta kwanta, ta kwanta ta yadda saman jikinta da kanta za su ɗan tasa, ba wai kawai ta tada kai da filo ba. Haka kuma ƙibarta ta zamanto daidai ruwa daidai tsaki, da samun isasshen bacci don kaucewa matuƙar gajiya da za ta iya haddasa ɗaukewar numfashi tare da ƙwarewa ko sarƙewar numfashi a yayin bacci. Amma abin da gidauniya ta jaddada shi ne a je ga likita a asibiti idan mace mai juna biyu na fama da munshari. To duka-duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon, sai ku kasance da mu a mako mai zuwa cikin yardar Allah. Amma kafin sannan kuna da damar sake sauraron shirin na yau da ma sauran shirye-shiryen Lafiya Zinariya da muka kawo muku a baya. Idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com ko ku lalubo shirin da maudu'in da kuke nema a shafin matambayi baya bata na Google. Kada kuma ku manta za ku iya aiko mana tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta Instagram ko kuma ta shafinmu na X. A madadin abokiyar aiki na Cima'ila Isufu daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya.
To a gaida Habiba Adamu a filinmu na Lafiya Zinariya. Tuma sauro, sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun ƙayatattun labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa Tinubu zai ƙaddamar da titin Legas zuwa Kalaba wanda aka yi kashi 4 cikin 100 kawai. Sannan a fagen wasanni Arsenal na shirin sayan Sesko yayin da ita kuma Al-Hilal ke neman Ronaldo. To akwai kuma labari mai taken ina ake kai kadarorin da hukumomin yaƙi da rashawa na Najeriya ke ƙwacewa, har ma da wani mai taken wani zaɓi ne ya rage wa ɗaliban ƙasashen waje bayan haramta musu bizar Amurka. Akwai kuma rikice-rikice huɗu da suka sa ake yi wa Wike kallon mutum mai takaddama. To ƙarshen shirin namu na yanzu kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shi, a gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.